Fito da kuma matsayin da kake riƙe da shi a wannan ƙungiya.
To, a'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd. Ma sauraron mu duk inda Allah zai hada gannan mu da fuskokin mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A farko dai sunana ana kira na Baba Gana Malam Kyari. Ni mutumin Damaturu ne a Yobe State. Kuma ni mataimakin shugaban mai malamai na jihar Yobe na JIBWIS mai headquarter, national headquarter a Jos, ƙarƙashin jagorancin Fadilar Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Sannan ni kuma haka Allah ya kaddara shugaban malamai na Damaturu Local Government JIBWIS. Sannan kuma limami ne ɗaya daga cikin masallatanmu na Juma'a na ƙungiya, inda ana kiransa Mokas Juma'a Mox. Sannan wajen neman abinci na da sana'a, ni ne mai baiwa gwamnatin jihar Yobe shawara akan harkokin addini da ake cewa special advisor on religious affairs.
Kasancewar ba mu da lokaci, ko da cikin mintuna 2 haka, wani irin darussa muka fa'idantu da shi daga daren jiya har zuwa yau?
Alhamdulillah, gaskiya na ji daɗin wannan tambaya da cewa ana min interview ne kusa da malami na kuma ɗaya daga cikin jagororinmu na wannan ƙungiya a mataki na ƙasa. Yanzu nan aka bani dama na wasu mintoci na sauka a mimbarin wa'azi a yanzu nan. Ni abin da na hango na nasarori shi ma na faɗe su a wa'azina. Farko, yau taron mu nan, duk wanda ya ga taron nan na wa'azin ƙasa wanda aka sa a garin Kaduna, Kaduna State, kuma tun daga jiya dare zuwa yau kawai dandason mutane, taron bayan Allah da ke suke taruwa a wannan farfajiya ya isa wa'azi ne. Don menene? Haɗin kai ne yake nunawa a fassarance, inda Allah mai girma da yake faɗa: "Wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, wazkuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa allafa baina qulubikum fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana." Wannan ni'ima na haɗin kai kawai ta ishe mu wa'azi. Kuma na ji daɗi da su shugabanninmu na ƙasa suka yi tunani daidai wannan lokaci aka sa wannan wa'azin ƙasa a nan garin Kaduna. Hikimomin da ke ciki su da kansu ba sani ba. Dama wani aikin za ka yi daga ba za gani irin hikimomin da Allah ya sanya wa ciki, don Allah yana ɓoye waɗansu abubuwa bayansa don ya jarrabe mu. Wannan wa'azi ta yi tasiri kuma tana da za ta tasirantar, don irin abubuwan da muka samu kanmu yau a ƙasar nan na rabe-rabe kan malumma da rabe-rabe kan tsakanin al'umma, shaidanu na mutane da shaidanu na aljanu suke. Wannan wa'azi ya sake mana ɗaurin dami ko ɗaurin goro na 'yan uwantakanmu daga shugabanninmu har mu mabiya gaba kiɗa, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bidiya wa Iqamatus Sunna, ƙarƙashin jagorancin Fadilar Sheikh Alhaji Muhammad Sani Yahaya Jingir. So wannan ni darasin da na hango da kuma nasarorin da na hango shine haɗin kanmu da Allah ya sake haɗa mu, kwanmu da ƙwarƙwatanmu, kuma Allah baiwa mara kunya. Thank you.